Bayan kammala turka-turkar korar sojojin Faransa daga jamhuriyar Nijar, a yanzu kuma dai sojojin Amerika su ma sun amince za su janye dakarunta wato daga ƙasar ta Nijar. Bayan kai ruwa rana da aka so a yi tsakanin gwamnatin sojin Nijar ɗin ta Janar Tani Abdurrahmani da kuma wato gwamnatin wato ƙasar ta Amerika. Bisa al'ada dai Amerikan kan ajiye wato sojojinta a wasu ƙasashen Afirka domin wato ci gaba da haɗa alaƙa. A gefe ɗaya kuma ƙasar ta Amerika na cewa tana aje waɗannan sojoji ne domin wato a kariya ko kuma a ce yaƙi da masu tayar da ƙayar baya da ke yankunan Sahel. A jamhuriyar dai ta Nijar za a iya ce akwai sojojin Amerika sama da 1,500. Tun dai kwanakin baya ake ta cece kuce a kansu, wanda 'yan ƙasa ke ci gaba da tafka muhawara da kuma kaɗa ƙuri'ar cire su ko kuma rashin cire su. Kamar dai yadda aka kori sojojin Faransa daga Nijar, ya zuwa yanzu ma dai 'yan Nijar sun fara bore da kuma ƙoƙarin cewa dole sojojin na Amerika su janye daga ƙasar tasu. Kwanan nan dai ana kallon cewa yadda Nijar ke gwagwarmaya da kuma yadda matasansu suka waye dangane da batun korar sojojin ƙasashen waje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙaraurawa. An dai samun dangantaka ta fara yin tsami tsakanin sojojin Nijar da kuma sojojin ƙasar Amerika. Haɗin gwiwa da dai ake da shi tsakanin Nijar da Amerika tun a lokacin shugaba Muhammad Bazoum. Haɗin gwiwar dai da yanzu haka za a iya cewa an samu akasi tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Amerika. Sojojin dai na Amerika da ke zaune a Nijar tun kafin wato raba gari da ƙasar wato ta Faransa da Nijar ta yi, kuma sun kasance suna ran gadi a yankunan Difa da kuma wasu yankuna na jamhuriyar ta Nijar, kuma da wato Amerikan ke da ofishin jakadanci a Nijar ɗin. Ya zuwa yanzu dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta tabbatar da cewa za ta kori sojojin Amerikan inda ba su amince da zaman su ba. Yanzu haka dai an cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin jamhuriyar ta Nijar da kuma sojojin na Amerika, inda tuni dai Amerika ta amince da cewa za ta janye dakarun nata sama da 1,100 da ke faɗin jamhuriyar ta Nijar. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa dai batun janye sojojin ƙasashen waje a Nijar tamkar dai wato wani wato wuƙa ne Nijar ke daɓa makanta. Inda su kuma 'yan sharhi na cikin gida ke kallon cewa wannan ma shine ci gaba, kuma shine zai tabbatar da cewa jamhuriyar ta Nijar ta samu 'yancin kanta. Ya zuwa yanzu kuma da 'yan kwanakai kalilan ne ya rage sojojin na Amerika su fice daga jamhuriyar ta Nijar, kamar yadda sanarwar ta fito daga bakin wato mai magana da yawun sojojin, da kuma wato yadda aka tattauna da firaministan ƙasar ta Nijar Mr. Muhammad Lamine Zeine, da kuma ministan tsaron na jamhuriyar Nijar da ya bada tabbacin cewa sojojin na Amerika za su fice nan gaba kaɗan.